Annabi Muhammad ya zo zai hau kan mimbari, sai aka ji Annabi ya ce amin. Ya ƙara hawa matakalan mimbari, ya ce amin. Ya ƙara hawa matakalan mimbari, Annabi ya ce amin. Ya gama huɗuba ya sako, sabai suka ce, ya Rasulallah, mun ji ka faɗa amin amin. Ya ce mala'ika Jibril ne ya zo muka yi addu'a. Ya ce, ya Allah, duk wanda ya rayu da babarsa da babansa bai yi abin da ya kyautata musu suka gafarta masa ba, Allah ya turmuje hancinsa a ƙasa. Annabi ya ce amin. Yanzu kai, mala'ika Jibril ya yi addu'a, Annabi ya ce amin, ya kake ganin wannan addu'ar? To wallahi, duk wanda yake neman arzikin duniya ya kyautata wa mahaifiyarsa. Duk mai neman arzikin duniya ya kyautata wa mahaifinsa. Duk mai neman arzikin duniya da lahira ya kyautata wa iyayensa. In ilimi kake nema kana so ya albarka, kyautata wa iyayenka. In kasuwa kake so kasuwa ka ce albarka, kyautata wa iyayenka. Aikin ofis, siyasa, noma, kiwo, duk abin da kake so rayuwarka ta albarka, ka dinga kyautata wa iyayenka. Iyaye ba abin wasa bane.